Sweetheart, haba sweetheart.
Mamaki yake bani, ban gane baby sweetheart.
Ni tunda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yi aure aka kai, to menene?
Ina sunnar ma sunnar ma.
Allah ya hana ka aure ni ne? Eh?
Kai ki ina hajiya, hawa dan Allah.
Wai! La ilaha illallah.
Me ya faru, hajiya?
Dama ina
To ke kina da ulcer amma kuma kika tsaya kike ta waɗannan abubuwan.
Baba da Rasul.
Maimakon ki je inganci.
To ai ban san ingancin din ba.
Inganci. Ina waye ki bar in baki namba waye su.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa qad qala an-nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wani kulli da'in dawa'u, dukkanin wata cuta tana da magani. Dan haka babu sharadi ba ne da zai saka kamu da ciwo ba za ka nemi magani ba. A wannan dalili ne wannan cibiya ta mai tarin albarka mai suna Inganci Herbal Medicine ta yi nazari don binciko magungunan da za su magance cututtukan da suke damun.
Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa, sannan kuma tana ba da maganin cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV.
Za ku warke da izinin Allah a tsawon sati 6. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku maganin istimna'i, wato shine wanda zai wasa da al'aurarsa don biya wa kansa buƙata.
Walsa ko ta kai tsawon shekara 10.
Ga masu buƙatar magungunan
Cikin garin Kano za ku same mu.
Kaduna, Sokoto da Lagos da kuma Abuja. A ƙasar Nijar za ku same mu a cikin Maradi.
Birnin Yamai ofishinmu yana nan.
A ƙasar Libya kuma za ku same mu a cikin Misrata. A ƙasar Chad kuma za ku same mu a cikin Jamaina.
Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center.
Ko da a ce fa ba ka bacci, ciwon ga ya saka ko a kunci, a magani kalar yan cana.
Su Marham Acupuncture and Hijama Center, masu magungunan gargajiyar 'yan China da gashi da tausa, wanda headquarters take a birnin Sokoto. Shugaban cibiyar Dr. Nuhu Muhammad UK, wanda yake ƙwararre ɓangaren magungunan 'yan China da gashi da tausa da hijama irin ta musulunci da kuma ta 'yan China. Ita dai hijama ta musulunci sunna ce, kuma ta samo asali tun lokacin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda Abu Huraira ya rawaito cewa in dai aka yi hijama cikin wasu ranaku na watan musulunci za a samu waraka da yardar Allah akan kowace irin cuta. Dr. Nuhu Muhammad Yuki kuma gashi masanin jijiyoyi wanda sai ya lalibe kowace jijiya sannan ya maka aiki a kanta. To nesa ta zo kusa, sun shirya tsaf domin su warware muku matsalolin da suka addabe ku. Wannan dalilin shi yasa suka babbanta da sauran masu magungunan gargajiya. Ganin haka shi yasa marasa lafiya suke tururuwa domin zuwa wannan cibiya a duba su domin su samu lafiya da waraka da yardar Allah.
Na al'ummar jihar Kano da ma kewayenta, al'ummar jihar Kaduna, Jigawa, Bauchi,
Gombe, Adamawa da Taraba.
Da al'ummar jihar Borno da ma ƙasar Kamaru suna iya zuwa cibiyarmu da ke jihar Kano domin neman lafiyarsu.
A ofis ɗinsu da ke Court Road, Gyaɗi-Gyaɗi, kusa da Gib Novonet 24, za a ga signboard mai ɗauke da sunan Musman Hijama a kan titin zuwa asibitin Aminity, bayan Horizon Science and Commercial College, kan titin Court Road, Gyaɗi-Gyaɗi a Kanon Dabo.
A inda babu ƙasa a nan ake gardamar kokawa. Idan marasa lafiya suka zo, za mu duba su da na'urorin zamani irin na 'yan China domin a tantance abin da yake damunsu. Ina masu matsalolin riƙewar jijiya, masu tashi da ƙyar ko da dabara, ina wanda suka daɗe kwance suna jinya, da kuma masu mutuwar ɓarin jiki, ina mata masu matsalolin al'ada ko rashin haihuwa, ina maza masu rashin kuzari wajen biyan buƙatun iyalansu, ina masu fama da ƙuraje a jiki da yake hana su sukuni, da dai sauran cututtuka da suka addabi al'umma. To ga dai dama ta samu domin samun waraka da yardar Allah, wanda suke amfani da na'urori na zamani domin yin gashi da tausa. Turƙashi wani kaya sai amali, babban gora sai magogin ƙarfe. Idan ana babbaka giwa, wa ake jin ƙaurin zomo? Masu karin magana suka ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Yanzu za ku saurari jawabin godiya daga wajen marasa lafiya da muka duba kuma suka samu waraka da yardar Allah.
Samu lafiya, shi wanda ya turo ku kuma ban san shi ba, ya ce
Ƙanina ne ya ganka, ya gani a TV haka. Ubangiji Allah maka albarka, Allah ka sa ka da duniya lafiya.
Gashi kin zo kina cikin a yi mana addu'a kuma kin fara kuka, me yasa?
Ta isa haka nan a zo gurinka, in dai ba ta ajali ba ce ba, za a samu waraka.
Shugaban cibiyar Dr. Nuhu Muhammad UK Yana muku godiya kuma yana jin ƙorafe-ƙorafen da kuke da kiraye-kiraye da kuke akan ya zo garuruwan da kuke. Yana nan zai amsa kira, zai zo muku tare da mai ɗakinsa, wato Hadiza Katsina, gimbiyar matan Musumarham Acupuncture and Hijama Center. A Musumarham Hijama and Acupuncture Global Center ba mu ƙarya, ba mu yaudara, sai gaskiya da kulawa da marasa lafiya. Allah kuma shi ke ba da lafiya.
Ciwon baya ko da ke.
Girma irin na so, sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai, bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka, ka fitar karya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya, mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aiken idaniya.
Tsoka ce guda ɗaya jikin mutum wacce babu girma. Idan ta gyara dukkan jikin mutum za ya gyara shi ma. In ko ta ɓace dukkan jikin mutum za ya ɓaci shi.
Mr. Lukman, how are you?
I'm fine. Hello. How are you?
Muna ganin littafin ta yana kawo.
Oh, really?
Zara tana da abokanan takun saƙa a school ɗin nan.
Gyamban baki ne da ke da ana yi miki magana baki magana bakin wani wannan.
To ai ba sallama ka ba, ballantana in amsa. Ka yi gaisuwa mun karɓa, kuma ina ganin dai kamar mun fahimce ta ko?
In ke gaya haka, ya kora kawai saboda tana baki na kashi.
Kai in ma ta mutu ne ni in samu in ga gawar ta.
Za mu je a kai ka ƙofar gidansa ko kuma haɗa ka da shi.
Okay. Ina son ka bani tracker information mandate.
Akwai matsala babba.
Matsala? Wace irin matsala ga ya mu?
They went to the police station to report.
Da motar tawa aka tafi police station?
Buga jabun kuɗi da fataucin miyagun ƙwayoyi.
Gaskiya sharri ku ba ƙarami ba.
Wace ce ba ta shiri da Zara?
Ke dalla Zara, daga yau ba na son ki, na tsane ki, na tsane ki kuma ba zan ƙara son ki ba daga yau.
Amma dai bai kamata ka faɗa mata irin wannan maganar ba.
Idan kika sake min magana, waɗannan zane bin da aka yi miki sai ne miki huɗa a sama. Ki na tsane ki, stupid vagabond.
I hate you!
Dan Allah, don Annabi kar ka illata.
Kamar yadda ka raba ta da duniyan nan, haka kai ma sai na raba ka da duniyan nan.
Wannan shine dalilin da ya sa ba na so mahaifinta ya sani zan ba da ƙodata.
Tabbas kana da babban dalili, amma masu kuɗi ba sa son su ba da 'ya'yansu ga talaka, saboda a wasu lokutan talaka ba don Allah suke son 'ya'yansu ba sai don dukiyarsu.
Ban taɓa kawo dukiyar wani ba a tunanina. Farin ciki ya fi tarin dukiya tasiri a rayuwar soyayya.
Kai yaro ne, kuɗi shine farin ciki a yanzu. Ba za ka gane haka ba sai ka auri wadda kake so ɗin kuma baka da kuɗi.
Dan Allah, dan Annabi, dan Allah ka taimake ni, doctor.
Kar ka damu, zan taimaka maka in dai akan soyayya ne. Kuma na ma alƙawarin zan ma iya abin da zan iya ma a yanzu.
Shikenan, doctor, na gode, Allah ya saka da alkhairi, doctor.
Abin da yasa na ce ka zo da wuri a yau, ina son na maka wani albishir ne.
An samu wani bawan Allah da ya ba da ƙoda wacce za ta yi daidai da ƴarka kuma mun gwada, alhamdulillah ta yi daidai.
Shi ko wane ne wannan? Kuma nawa ce za a bashi?
Ka kwantar da hankalinka, Alhaji.
Don Allah ya gaya maka ko nawa yake so. Ni zan bashi, zan biya shi.
A duniya idan har aka ce ka tuna duk wani alkhairin da kai a baya, to na tabbata an haɗa ka da babban aiki. Amma wanda aka yi wa alkhairi cikin sakanni yake tunawa. Irin wannan ne yasa wani bawan Allah da ka taimaka yake son ya mai da alkhairi da alkhairi. Alhaji, ka san wani abu, baya buƙatan ko sisi kuma baya buƙatan ka gan shi.
Shi ko waye wannan don Allah? A ina yake? Mutumin ina ne shi?
A halin yanzu yi wa Aisha aiki da gaggawa ya fi ka san shi a yanzu. Don haka bari na baka takarda ka sa hannu.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine. Cibiyar da ta shahara wajen bada magunguna kamar su HIV, infection, ina masu matsalar basir, hawan jini, suga, istimina'i, hepatitis B, matsalar ciwon oda, ina masu fama da matsalar jinnu, sihiri, suga ko kuma sikila. Hakika cutar HIV tana da magani ba kamar yadda sauran mutane suka ɗauka ba. Domin ku cuta ce kamar sauran cututtukan da Allah Ubangiji ya saukar. Waɗannan magunguna su ne muke badawa a yi amfani da su akan matsalar HIV a samu waraka da ikon Allah. Wannan magunguna ana amfani da su ne tsawon wata ɗaya, daga nan za a samu waraka ga dukkan matsalar cutar HIV da ikon Allah. Ga masu fama da matsalar istimina'i wato masturbation, wanda ya far musu da matsaloli kamar irin su kankancewan gaba, fitan farin ruwa, rashin sha'awa, saurin inzali, kai hatta ma da rashin haihuwa. Ku zo mun tana da muku ingantattun magunguna, wannan shine maganinku wato masturbation flush out, wanda ake amfani da shi tsawon sati 2 da kwana 3. Idan Allah yadda za ka samu waraka da ikon Allah. Babban ofishinmu na cikin garin Kano a Plaza, Na'ibawa, Zaria Road, opposite Taj Bank. Sai kuma birnin Kebbi, muna nan a rafin Atiku kusa da Majalisa Royal Plaza, shago mai lamba 10. A ƙasar Nijar muna da ofishi a Maradi da kuma Zandar. Ina mazauna ƙasar Libya, muna da wakilai a birnin Sabaha, Misrata da Tripoli. Ina masu fama da matsalar jinnu ko sihiri, mun tanadar muku ingantattun magunguna wanda aka hada da addu'o'i da ayoyin Qur'ani. Insha Allah kuka yi amfani da wannan maganin za ku samu waraka da ikon Allah. Za ku iya samun saƙonnin magungunan mu a ko'ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da yardar Allah.
Congratulations, Ahmad. Aiki ya yi kyau gaskiya.
Thank you, doctor. Na gode. Amma doctor, ina Aisha?
Aisha tana can ɗakinta muke kwance, kuma ita ma tana samun sauƙi sosai ta yadda ba ka expect.
To amma ya jikin nata?
A cikin sauƙi, alhamdulillah, an yi sa'a gaba ki ɗayan ku, alhamdulillah.
Wato ka gane ko dakta, bai kamata wannan bawan Allah ya ɓoye kanshi a gare mu ba. Din da ɗimbin irin wannan alherin da ya ma'yata. Ko da ba zan biya shi ko kwabo ba, akwai buƙatar mu gan shi mu yi ido da ido da shi.
Alkhairi ne dan Allah, kuma ba dan a saka masa ba. Allah ne yake son ya saka masa. Saboda haka Alhaji, kar ka damu kanka, alhajin Allah.
Haka ne dakta, amma a gaskiya zan so na gan shi ido da ido don na yi mashi alheri, don shi ma ya ji daɗi a rayuwarsa. Domin ya yi ma ‘yata abin da daga ni har mahaifiyanta muka kasa yi mata, wanda bai cin shi ba. Dakta, yanzu wani labarin ake yi ba wannan ba, saboda haka a taimake ni in san shi.
Alhaji, wannan abin nan da ya yi wa'azi ne ga mutane da ni kaina da kuma kai kanka da ke zaune a nan gurin. Idan ka samu dama ka taimaka wa al'umma, kuma kar ka duba abin da suke da shi, balle ma ka so ka san daga ina suka fito. Saboda haka wannan aikin da ya wa'azi ne ga al'umma gabaki ɗaya. Idan ka samu dama ka taimaka wa mutane, kuma kar ka duba me suke da shi, kuma kar ka yi tunanin me za su baka.
Wannan gaskiya. Allah sarki mamana, cuta ba mutuwa ba. Yau ku sai gida, tunda Allah ya baki lafiya kin warke ko?
Insha Allah da.
Wannan gaskiya ne, Alhaji. Mu koma wane ne ya zo mana wannan abin arziki, mu ba za mu taɓa mantawa da shi ba. Sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya ninka ya ninka ya ninka masa abin da ya mana.
Amin alaikum. Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Barka da shigowa.
Ke kuma ga wannan takardar ki karanta kowa ya ji.
Na yi matuƙar farin ciki da Allah ya sa ni ne sanadin samun lafiyarki. Ina fatan lafiyarki ta ɗaure har izuwa tsufanki. Ina so ki sani kuma ki riƙe a zuciyarki, soyayya ta gaskiya ba ta gushewa ko da ku baka tare da abin sonka. A yanzu na tabbatar miki zan iya sadaukar miki da komai Domin farin cikinki. Ga ƙodata nan, na baki ita kyauta. Ga ƙodata nan, na baki ita kyauta har zuwa numfashinki na ƙarshe. Daga naki, talakan nan Ahmad mai furniture.
Dakto, ke yanzu Ahmed ɗin nan ne ya ba da wannan ƙodar?
Tabbas shi ba da wannan takardar, dan yanzu haka ma ya bar Abuja yana garin Katsina.
Allah mai kyauta da gane Alhaji, ka ji rabo ko daga Allah.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka.
Wato kin ga yaron nan Ahmed ya ƙi zuwa ko? Duk lokacin da ɗaga waya na kira shi sai ya ce man gashi nan zuwa, gashi nan zuwa, amma ba zai zo ba. Ko har yanzu bai huce ba ne?
Wallahi Abba, ni ma din babu yacce ban yi ba da shi ya zo gidan nan, amma abin ya gagara, ya ki zuwa.
Sai na dawo.
Tsoka ce guda ɗaya jikin mutum wacce babu girma. Idan ta gyara dukkan jikin mutum za ya gyara shi ma.
Malam Ahmad.
Na'am Abba.
To yau na kira ka ne in yi maka babban albishir. Kuma albishir ɗin zan maka gatana. Amma kafin na ce maka komi, to ya kamata a ce na nemi gafaranku, na nemi afuwanku a kan abin da ne muku a baya.
Abba, mu ya kamata mu roƙi yafiyar ku ba ku ba.
To Allah shi gafarta mana baki ɗaya.
Amin amin Abba.
Allah shi yafe mana. To ina so ka san daga yau na mallaka maka Aisha a matsayin matan da za ka aura. Kuma na yi maka alkawari in sanar da kai cewa na buɗe maka kamfani domin ka je ka ci gaba da hada-hadan business irin wanda muke yi, in ɗora ka akan shi. Na mallaka maka wannan kamfanin. Kuma daga yau ka ɗauka da ni da mahaifiyar Aisha mu ma iyayenka ne, don ko ka zama ɗanmu.
Na gode Abba. Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ƙara arziki.
To alhamdulillah.
Babu wani abu da zai shiga tsakanin soyayya sai dai mutuwa. Saboda ita ce mai yanke ƙauna. Ahmad, na gode da duk wani alkhairi a gare ni da kai. Amma ina so ka haƙura da ni, kuma ni ma na haƙura da kai.
Kai, guri fa yayi kyau sosai sosai. Babu abin da zan ce maka sai dai in ce Allah ya sanya alkhairi. Kaga yanzu duka aune aunen mu da wani gwaje-gwajen rashin lafiyar mu, ai mun huta, nan kawai za mu riƙa zuwa ka ne mana. Mun huta da zuwa asibitin gwamnati mu je mu ta yin layi kullum.
Gaskiya ne. Kai, na daɗe ai ina son in buɗe asibitin nan. Amma sai yau Allah ya yi.
To, Allah ya ba da sa'a. Allah ya kawo nan gaba a yi wanda ya fi wannan ɗan girma ma gaba ki ɗaya.
Amin. Wai ya shirye-shiryen biki ne?
Shirye-shirye, ani na kammala shirye-shirye. Abin da nake jira kawai yanzu a shafa fatiha.
Allah ya kiyaye abokina. Ka san wani abin da ke faruwa a ofis ɗin nan tun sanda da buɗe?
Me yake faruwa?
Wallahi abokina, kaga dai ko wata ɗaya ba a yi ba da buɗe asibitin nan.
Amma matan da suke zuwa a yi musu abortion, abin ya wuce da kake tunani.
Abortion?
Kai dai bari kawai abokina. Ko yariyar da muka yi waya da ita yanzu nan, ƙawarta ce ta bata labari, sai sa ita ma ta zo da ƙafar ta yi mata.
Wa iyazu billahi. Gaskiya ya kamata ka daina. Saboda ka san wannan a addinance ma haramun ne. Kai da al'adan ma da addini duk sun haramta irin wannan abubuwa.
To ya zan yi? Wata ma in ta zo har kuka take, a taimake ta a rufa mata asiri. To ya kake so in yi?
To, Allah ya shirye mu baki ɗaya kawai. Bari in koma sai wani lokacin kuma.
Ok, mu je a raka ka.
A hankali a hankali wata ran sai dai ganka da katon asibiti.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun za.
Assalamu alaikum jama'ar duniya baki ɗaya. Mun sani cewa kowane irin ɗan adam akwai irin baiwar da Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce shi da ita. Cikin iko na Allahu tare da yarjewa ta sa ya bawa cibiyar mu ta Alkausar dama wajen sarrafa muku magunguna, musamman ɓangaren cutar HIV. A ƙarƙashin wannan cibiya tamu ta Alkausar.
Ana iya mallakan miji ne ta hanya biyu kacal ba tare da bin boka ko kuma malam ba. Imani da Allah tare da cibiyar Alkausar domin tabbatar da kyakkyawar zamantakewar aure. Ta hanyar amfani da magungunar infection, sanyi da kuma sanyin mara, gyaran jiki da kuma sauransu. Sannan muna albishir ga masu matsalar haihuwa, ku ce alhamdulillah. Domin Allah ya sanar da mu yadda za mu ba ku magani ku sha cikin izinin Ubangiji, ko da ya kai shekara nawa ba tare da haihuwa ba, za ku samu haihuwa.
Ingancin magani yana cibiyar da ta san inganci kuma take sarrafa maganinta a cikin inganci, wato cibiyar Alkausar. Kuna yawan zazzaɓi da saurin jin kasala a cikin jiki, disashewar gani da kuma saurin inzali ga masu iyali, ƙanƙantan al'aura da kuma ɗaukewar sha'awa. Wa'annan kaɗan kenan daga cikin illolin cutar istimina'i. Mun sake zurfafa nazari wajen inganta maganinmu na cutar istimina'i da zai warkar da duka mai ɗauke da lalurar, sannan ya zama tamkar bai taɓa kama da wannan lalurar ba, da izinin Ubangiji. Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road, Hausawa, Sabon Titi, shago mai namba 1, saman Bene. A cikin garin Kaduna, muna kan titin Yakubu Gowon, cikin Santara Plaza, opposite da Mangal Plaza, kusa da UBA, shago mai namba C10, saman Bene.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.
Hello? Firdausi, kina ina? Wallahi ina cikin damuwa. Duk inda kike, ki gaya min zan zo. Firdausi, wallahi idan na ƙara minti 3 ban ganki ba, zan shiga cikin bala'i. Okay, kina restaurant ɗin? To shikenan, gani nan zuwa. Gani nan zuwa, gani nan zuwa. Kai, me na kai da jiki dan Allah kai sauri. Kaga, me adai da sauri. Lissafin mu ma ya canza, yanzu mu bi bypass kawai.
Za ki ƙara kuɗi fa, Hajiya.
Eh mana, zan ƙara maka kuɗi mana, dan Allah kai sauri. Kai, inna lillahi.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka.
Bare in abin ya dame ka, ka fitar kar ya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya, mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aiken idaniya.
Tsoka ce guda ɗaya jikin mutum wacce babu girma. Idan ta gyara dukkan jikin mutum za ya gyara shi ma. In ko ta ɓaci dukkan.
Tabbas akwai wani abu tsakanin Kabir da yarinyar nan Balkisu, saboda yadda na ga tsoro ya bayyana a fuskar ta ƙarara, ya tabbatar min da sun san juna. Ko dai ita ce matar da zai aura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya. Ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Nyanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
sai kuma jihar Gombe,
Muna tashan Duku Alhajin Yara Plaza.
sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
Muna Tamanrasset kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu Ya fi komai bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka, ka fitar kar ya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya, mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya.